Babban gargaɗi ga masu tsaron gaɓar ruwan Benin a na ƙasar Nijar kenan a dangane da waɗansu laifuka da aka hango ana aikatawa a gaɓar ruwan. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa a AMD TV Hausa. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Gargaɗi na musamman a dangane da gano wata babbar kitimurmura maƙarƙashiya da ake ɗaurawa a ƙasar ta Benin, wanda ta kai ta kawo a daidai wannan lokaci ana zargin cewa ana shigo da miyagun abubuwa ta cikin gaɓar ruwan ta Benin. Wanda a takaicen takaicewa dai ita ƙasar Benin a yanzu haka ƙasar Nijar na zarginta da laifuka da dama a dangane da son ganin cewa ƙasar Nijar ɗin ta rushe, duba da yanayin abubuwan da suka sha aukuwa a kwanakin nan, wanda ta kama wa ƙasar Nijar ɗin mutum biyar jami'an WAPCO. Bayan haka kuma ta zo aka ƙara hango wani jirgi na ƙasar Faransa da ya sauka a tsakiyar dajin Benin ɗin, wanda aka tabbatar da cewa 'yan ta'adda ya kawo abinci haɗe da manya-manyan bindigu waɗanda kuma su ne suke yaƙar ƙasar Nijar. Wanda a daidai wannan lokaci kuma sai muka je wata sabuwar sanarwa hinda su kansu suke amfani da gaɓar ruwan da take tsakanin Benin ɗin da kuma Nijar. Suke amfani da ita wajen safarar miyagun ƙwayoyi haɗe da makamai, wanda suke ɓoye wannan abin da suke yi. Wanda suke zuwa yi su yi rumfa a sama su sa karare su lulluɓe abin da suka aikata ɗin wanda yake na manyan laifuka, inda ko da jami'ai ne suka zo ba za su gane ba. To a daidai wannan lokaci ana gargaɗin al'ummar Nijar da cewa kada su yadda su ba da amanna haɗe da kai jikinsu kusa, don komai yakan iya faruwa a dangane da yanayin yadda ƙasar Benin ɗin ta tsani ƙasar Nijar ɗin. Tunda dai har ga abin da aka gano ake aikatawa, yana da kyau a ce hukuma ita ma ta yi gaggawar kai jikinta kusa. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen ganin cewa an daƙile wannan lamari. Bi ma'ana dai na wannan aika-aikar da ake shiryawa a bakin gaɓar ƙasar Benin ɗin. To masu mu na yau da kullum, ba mu san dai menene a bakunan ku ba a dangane da wannan laifuka da ake shiryawa waɗanda ba su da tushe ko makama. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum.